حمى به الشرك وجميع الرذائل وغسل التوحيد وجميع المكاره. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna biyayya ga dukkan matakai na gaisuwa wanda suke cikin tsari a wannan ƙungiya mai albarka tamu. Za mu tafi kai tsaye saboda rashin isasshen lokaci domin gabatar da wannan mashahurin malami da aka umarce ni in gabatar da shi, wato ainihin
Hafiz Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Hafiz Babangida Abdullahi Mufti, coordinator na gasan karatun Alkur'ani mai girma da semina ta jihar Gombe, wanda insha Allahu zai zo ya gabatar mana fefa mai taken alaƙar aƙidar Shi'a da na ɗariƙun sufaye. To saboda haka za mu yi abun a taƙaice ne saboda rashin lokaci. To shi wannan mashahurin malami Hafiz Babangida Abdullahi an haife shi ne a unguwar Tudun Wada a cikin wannan gari na Gombe. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi, ya masa baiwa da haddace Alkur'ani mai girma tun bai kai shekarun balaga ba a wurin malaminsa. To, a wurin malaminsa ainihin Malam Muhammad Kabir Fantami a cikin wannan gari na Gombe. Sa'annan kaɗan daga cikin malumansa wanda za mu faɗa. A cikin malamansa kaɗan da za mu faɗa daga cikin, insha Allahu, akwai marigayi Malam Ibrahim Dodo, yana daga cikin maluma da su karantar da shi ainihin Hafiz Babangida Abdullahi. Sannan akwai Malam Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Malam Fari, wanda duka suna cikin malamansa. Sannan akwai Malam Ridwan Muktar a cikin wannan gari na Gombe. Har yanzu akwai Malam Mu'azu Adamu, shi ma dai a cikin wannan gari na Gombe yake zama. Sannan akwai Malam Ibrahim Yakubu, shi ma a wannan gari na Gombe. Sannan akwai Alaramma Malam Bello Lukman, wanda shi muna tare da shi a wannan wuri, yana daga cikin malamai na shi Malam Babangida. Sannan akwai Dr. Tahir Inuwa, head of department, ma'ana head of religious department, GSU, shi ma daga cikin malamai shi Hafiz Babangida. Sannan akwai Malam Bakoji Yakubu, wanda aka fi sani da Malam Bako, ma'aji kenan na Gona, wanda a halin yanzu ya koma garin Bauchi da zama. Sannan akwai Malam Umar Baharu, shi ma ana cikin garin Gombe yake. Duk suna cikin maluman malam. Sannan daga cikin maluman malam akwai shugaban kwamitin masallatai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Adamu Girbo. Bayan nan akwai Ustaz Aliyu Muhammad Bara, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu. Sannan akwai Sheikh Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya. Sannan akwai Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Duk wannan suna cikin malamansa da saura wanda mu faɗa wanda mun takaita ne. Sannan abin da ya shafi karatu na nizamiya, ya yi karatun firamarinsa a Asasul Islam daga shekarar 1992 zuwa 1998, wanda daga cikin malumansa ma za mu faɗi kaɗan wanda sun karanta shi a wannan makaranta. Akwai Malam Abdullahi Yarima, yana cikin malumansa. Akwai Malam Ya Ali, duk wannan suna cikin malumansu koyar da shi a firamare. Akwai Malam Mahamudu Yalwa, duk wannan malumansa ne a firamare. Sannan akwai Malam Abdullahi Zubairu, wannan kaɗan daga cikinsu kenan. Bayan nan ya tafi Comprehensive Day Secondary School Gombe a nan, inda ya samu karatunsa na sakandare ya kammala. Bayan nan ya tafi College of Legal and Islamic Studies Misau, inda ya je ya yi diploma akan ainihin shari'a and civil law, wanda shi ma ya kammala da jimawa. Har yanzu kuma ya ci gaba da karatu a halin yanzu. Sannan yana aiki abin da ya shafi hukuma, yana aiki abin da ya shafi Court of Appeal. Sannan matsayinsa a wannan wuri shine Assistant Executive Officer. Sannan har yanzu yana nan a ɓangaren appeal section ɗin. To a takaicen takaitawa, ɓangaren iyalai, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da matan aure guda biyu da kuma 'ya'ya guda bakwai. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ƙara musu albarka. Saboda haka ba za a wani ɓata lokaci ba, kai tsaye ina gayyatar malam ya taho da sunan Allah ya ci gaba da gabatar da wannan lecture. Muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi gagaruman nasara. Assalamu alaikum warahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin in ci gaba kai tsaye da karanta wannan takarda ke da shafuka guda 10, ba zai yi bi ta kalma bayan kalma ba. Dole zama karatu ne tunda malamai aka tara, ijimaliyan za a yi saboda la'allan iya gama fefar in ta ɗauro. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hukuma ko kuma cibiya mai kula da ilimi da ilmantarwa na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris, reshen jihar Gombe, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, ta umarcin da rubuta wata makala takaitacciya kan abun alakan da ke tsakanin Shi'a da kuma ɗariƙun sufaye. Muna cewa Allah maɗaukacin sarki ya mana gudunmawa. Inna dabba an dinillahi wa hifzi jinabihi wa siyanati hiyadihi mimma yasu'uhu wa tanqiyatahu mimma shabahu min al-bid'i wal khurafat lamin a'zami al-qurbat. Ba wa addinin Musulunci kariya da tsare shi daga duk abin da yake gaurayuwa da shi ɓangaren bid'o'i da khurafat, wannan yana daga cikin abin da zai matsance Allah da shi idan bawa yana yi. Wal qa'imu bidhalika murabitun ala hududil Islam munafihun anhu yartaqi bi difa'ihi anil haqqi ila madarij al mujahidin fi sahati al wagha الباذلين أعز ما يملكون لتبقى كلمة الله وهي التوحيد عالية ورايته خفاقة. Masu tsayawa wajen wannan aiki su ba wa Musulunci kariya, su tare masa faɗan da yake shafansa daga abokan gaba, to suna daidai da waɗanda suke zuwa filin daga su tsaya a fafata da su don su ba da duk abin da suka mallaka don addinin Allah ya ci gaba, tutar Musulunci ta zama ta yi sama, ita ce take kaɗawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yazalu Allahu yagrisu fi hadha ad-dini garsan yasta'miluhum fi ta'ati. A wannan alkawari ne na Allah. Allah zai ci gaba da dashe a cikin wannan addini wa bayin Allah da za su ci gaba da yi wa Musuluncin hidima. Duk lokacin da mai shirka ya zo, sai mai tauhidi ya zo. Idan mai biɗa ya zo, sai mai sunna ya zo. Wannan hadisi ne hasan. Wa yanbaghi an yu'lama min al-bidaya anna at-tasawuf war-rafda huma min al-harakati al-batiniyyah allati tahdufu ila hadam al-islam wa taqwid bina'i. Ya kamata mu sani tun a farko cewa sufanci da Shi'a wasu kungiyoyi ne tamkar na asiri da manufansu rusa addinin Musulunci. Ba su da niyya face su ga Musulunci yayi ƙasa. Lidha tajiduhum yajtami'una ala aqaida wa ara'a munaqida lil Islam, kama yajtami'una fi shirkiyati min ta'zim al qubur. Wanda zaka ga aikin su kullum abin da yake hada su shine ra'ayoyi da suke kawo warwara a cikin addinin Musulunci, kuma za ka ga suna haɗuwa a harkar shirka da wajen girmama makabartu. Wannan shi yasa akwai haɗuwa na aƙida tsakanin 'yan Shi'a da sufaye. In Allah ya yarda, a nukuɗin nan masu zuwa zan yi ƙoƙarin haska wasu sashi na alaƙar da ke tsakanin Shi'a da sufaye, in Allah ya yarda. Amma kafin mu wuce nan, wato akwai Shi'a, akwai sufaye, wanda kuma dukansu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma mu yanzu waɗanda za su fi ba mu wahala a wannan lokaci, kuma suka fi ba mu wahala, su ne waɗanda ake ce musu sufiya mu'asira, kuma ana ce musu sufiya salafiya.
Wayannan sufiya salafiya su suka fi wahalar da mutane a wannan lokaci, domin su sufiya mu'asira su ne mutanen da suke tsaka-tsaki. Ma'ana, duk wa'azin da ya shafi inda za a yi magana akan tauhidi ko a taɓa bidi'a, ba za su taɓa yin magana akan wannan ba. Iya abin da za su iya magana sai dai su ce bokanci ba kyau, domin wannan har bokan ma daman yana cewa bokanci ba kyau. Amma in dai ka tambaye shi akan bidi'a ne, zai ce ka tambaye masu su. Idan shirka ne, ba zai yi magana ba. To malamai sun ce wa'annan su ne sufiya salafiya. Asalinsu mutanen Hassanul Banna ne, wanda ya kafa ta tun a 1928, wanda shi Hassanul Banna da ya zauna a garinsu ya samu an yi ana samun takun saka tsakanin ahalus sunna da kuma sufaye. To sai ya zo ya kafa tasa aƙidar tsaka-tsaki, ba yanda zai yi magana akan maulidi ko akan bidi'a ko akan zikiri da ake taruwa a taru ko akan masu bautan kaburbura. Sai ya zama yana tsaka-tsaki. To sai ya samu membobi da yawa. To wannan na daga cikin aƙidunsu, abin da suke faɗa suna cewa: "Ilamu anna sunnata wa shi'a muslimun tajma'uhum kalimatu la ilaha illallah." Abinda aqidan suke cewa, da 'yan Shi'a da Ahlus Sunna duka musulmai ne, ai kalmar la ilaha illallah ta hada su. Sai suka ce amma sabanin da ke tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a zai yi a zo a daidaita. Akwai ɗaya daga cikin malaman su da ake ce masa Muhammad Sulaim, yana cewa: "Inna shi'ata ikhwanuna wa anna al-khilafa bainana wa bainahum fil far'iyyat la fil usul." Yace: "Wa anna al-khilafa bayna as-sunni wa shi'i kal khilafi bayna atba'il madahib al-arba'a." Sai ya ce wai alakan da ke tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a alaka ce ta far'iyyat, ba ta aqida ba. Da haka ya ce bambancin tsakanin Ahlus Sunna da ɗan Shi'a kamar masaba ne, tunda kaga ai a tsarin masaba, inda kun haɗu a aƙida da mutum dan masaba ta saba ku, ba matsala ba ne, ko ba zai hana a bi juna sallah ba. Yasa za mu je Saudiya mu bi sallah, ba mu da matsalan komi, dan matsala na fikihu in ya saba, in dai aƙida daidai ne, ba mu da damuwa da wannan. To sai yana so ya kawo wannan ya jona da wannan. To wayannan su ne babban matsalan duniya a yanzu. Allah ya raba mu da su. Na farko, dukka da 'yan Shi'a da sufaye, intisabuhum li Ali ibn Abi Talib. Farko zaka ga duk ɗan Shi'a ƙarshen maganarsa Aliyu, duk wani sufaye in ya taso ƙarshen maganarsa Aliyu. Shi yasa zaka samu sufaye da 'yan Shi'a a asalinsu da aƙidinsu suna dangantuwa ne zuwa ga Ali ibn Abi Talib. Fakilal firqataini tadda'i annaha tantasibu fil asl ila hadha sahabi al-jalil. Dukkan su zaka ga suna danganta kan zuwa ga Ali ibn Abi Talib, amma intisabur Rafida ilayhi fawadih. Mun sani 'yan Shi'a kam a fili yake. Fa huwa al-imam al-awwal al-mansus ala imamatihi allati jaa biha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam li bayan imamatihi allati hiya aslu usul ad-din wallati la yaqbalu Allahu min ahadin salatan wala zakatan wala siyaman illa bi'tiqadiha. Su a wurin su duk wanda bai yadda da Aliyu ne kalifan manzon Allah farko ba, in yayi sallah banza, in yayi azumi banza, in yayi zakka banza, sai in ya mutu da wannan aqida. Amma su sufaye fayantasibuna ilaihi an tariqati al-khirqati al-mashhura allati hiya ramzul wilayati al-kubra. Amma su 'yan ɗariƙu suna danganta kansu ne da Aliyu ta hanyar wata riga da suke cewa ita ce alama ta walittaka babba. Wal khirqatu fi za'mihim asluha min libasil janna albasaha Allahu nabiyahu Ibrahim hina alqahu al-kuffaru fi an-nar wa biha sarat an-nar bardan wa salaman alayhi. Sun ce da wannan riga wai ita ne aka sa wa Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, wuta ta zama bardan wa salama. To wannan riga ne annabawa suka dinga gadanta har ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gada, har shi ma Aliyu dan Abi Talib ya gada daga gare shi, sai ya zama a imma suka dinga gada hal aqtab. Aqtab din shine wani mukame ne da suke da shi na qutub. Suna da al-autad, suna da al-ibdal, suna da an-nujaba, suna da al-aqtab, su kamar yadda suke da gausi da sauransu. Wayannan mukame ne na ɗan ɗariƙo da suke sa kansu. To wasu ma suka dinga karɓa da wannan ne aka dinga samun limaman Shi'a da manya-manyan shugabannin ɗariƙa suna gadonta, waton manyan su bayan manya har zuwa wannan lokaci. Kaga idan ka duba dukkan su nasaba su suna danganta ta ne zuwa ga Ali ibn Abi Talib.
Abu na biyu daga cikin aƙidinsu, yanda Shi'a da sufaye suka haɗu, i'tiqaduhum fi istimrarin nubuwwati ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Ba su yadda annabta ta ƙare ba, suna ga yanzu za a ci gaba da annabta, domin inna sufiyyata wa shi'a ya'taqiduna istimraran nubuwa ba'da nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa yarawna nuzul al-wahyi ala al-a'imma wal awliya. Suna ga cewa ai annabta zai ci gaba, ana saukar da wahayi akan shugabanninsu da waliyai. Amma rafida fa yusarrihuna bidhalika tasrihan, wa huwa amrun tawatara anhum wamtala'at bihi kutubuhum al-mu'abbara indahum. Imamin Shi'a na shida da ake ce masa Abu Abdullahi Ja'far bin Muhammadin Sadiq ya ce mu waton ana mana ƙari dare da rana. Ma'ana shine bayan wahayin da ya wuce na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ana musu wani wahayi da ake ƙara musu wani abu. Sai ya ce da ba don wannan wahayi ba, da abun da ke wurinmu na ilimi ya ƙare. Shi Abu Basir mai rawinsa sai ya ce ja'altu fidaka man ya'tikum. To wa yake zuwa muku da wannan? Sai ya ce cikinmu akwai wanda yake gaba da gaba, ido da ido ya ga mala'ika kenan. Akwai wanda a zuciyarsa yake ji kamar ilhama, a gaya masa kaza da kaza. Akwai wanda yake ji a kunnensa kamar yadda sarƙa take faɗuwa akan kwano irin na dalma ɗin nan. Kaga wannan shine siffofi da suke zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wahayi. Sai ya ce ina sa ka fansan, wato na ina sa kaina fansan ka, wa yake zuwa muku da shi? Sai ya ce huwa khalqun akbaru min Jibril wa Mika'il. Wani halitta ne da ya fi Jibril, ya fi Mika'il. Wannan yana cikin Biharul Anwar na Majalisi, ga juz'i ga kuma safha. Ya zo a cikin Basairud Darajat an Abi Abdullahi annahu qala inna ruha khalqun a'zamu min Jibril wa Mika'il, kana ma'a an-nabi yusaddiduhu wa yurshiduhu wa huwa ma'a al-awsiya'i min ba'di. A wannan littafi idan an duba shafi na 476, Basairud Darajat lisafar, ya ce ai shi arruhu wani halitta ne wanda ya fi Jibril. Kaga wannan akwai jahilci. Mun sani arruhu ai mala'ika Jibril ne. Sai ya ce wani halitta ne da ya fi Jibril, ya fi Mika'il, shine yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake dora shi akan daidai. Bayan manzon Allah kuma yana tare da wanda manzon Allah yayi wasiyan su, watan Aliyu da waɗanda Aliyu yayi wasiya da su a bayansa, watan kenan su ma ana musu wahayi. Amma su 'yan ɗariƙu su ba sa fito da abun fili bisa ga al'ada kamar yadda 'yan Shi'a suke fito da shi. Illa innahu qad shahara inda atba'i tariqati Tijaniyya, ya shahara a wajen 'yan ɗariƙu cewa mala'ika shine ya sauko da wani salati da ake ce masa Salatul Fatihi lima ughliqa. Mala'ika ya sauko da shi daga sama a rubuce a wata takarda ta haske, wanda wannan ma yana cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan kenan a cikin aƙidun 'yan ɗariƙu sun nuna har yanzu annabta na ci gaba. Wannan mun san kuma aƙida ingantacciya, wannan ba gaskiya ba ne. Abu na uku, abin da ya haɗa 'yan Shi'a da ɗariƙun sufaye, suna riya cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili bayan ya mutu. Wa min sakafati uquli sufiyya wa shi'a imanuhum bi ru'yati nabi sallallahu alaihi wasallama yaqadha. Suna cewa yana ga manzon Allah a fili, kamar yadda Ahmadu Rufa'i ya ce lokacin da ya je aikin haji, sai ya je tsaya a bakin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya wannan ya ce: fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilu al-arda anni wa hiya na'ibati, wa hadhihi dawlatul ashbah qad hadarat, famdud yaminaka kay tahdha biha shafati. Kaji makaryaci abin da yake faɗa, ya ce lokacin da yake nesa to yana aiko wa manzon Allah ruhinsa ne, sai ya zama ƙasa ita take na ibantansa wajen ta sumbanci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama kamar shi yayi. Amma yau gashi ka kam ya taho. Wannan al'ashbah din ba yana nufin na irin abin da ake cewa menene, wai kurwa ne ko menene suke ta nan, yana nufin gangan jikin shi ne da kansa ya taho. Yanzu ba ruhinsa ya turo ba, da kansa ya zo. Yanzu ya manzon Allah, ka miƙo mun hannunka da dama dan baki na tarabauta da sumbantan hannunka. To sai kawai sai ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito, sai ya riƙe hannun manzon Allah ya sumbanta. Kaga ai daga ji ka san wannan ƙarya ne. Na daga cikin abin da su Rufa'iyya suke kafa hujja da shi na suna danganta ingancin cewa shi Rufa'i yana da dangantaka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Kissan da suke kawowa, ai manzon Allah ya miƙo hannunsa ga shi Rufa'i, ga tafsilinta kamar yadda suka ce: "Inna Allah nadahu qum ya Ahmad wa zur baitallahi alharam." Yace masa, ka tashi, na baka umarni ka je ka ziyarci ɗakin Allah. Wato Allah ne ya kira shi Ahmadu Rufa'i, kuma ka ziyarci wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Rufa'i ya ce wa ubangijinsa sam'an wa ta'atan. Fasafara wa ma'ahu jammun ghafir, sai ya tafi da jama'a masu wa ila Makka, thumma al-Madina, wa waqafa inda al-qabr, sai ya tsaya a wajen kabarin manzon Allah. Sai aka faɗi wacce kissa, sai suka ce wannan hadisa ne mutawatira, duk wanda ya ce ba a yi haka ba ya zama kafiri, wa yasiru kharijan min millatil Islam. Duk wanda bai yarda Rufa'i ya ga manzon Allah ya fito a fili ba, to shi ba musulmi ba ne. Shine Sayyadi yake cewa ba mai kokonto a cikin wannan sai karkatacce, batacce ko munafiki wanda Allah ya rufe zuciyarsa. Wa inkaruha yuaddi ila su'il khatima. Duk wanda bai yayi musun wannan, to zai mummunan ƙarshe. Jama'a, ku ji tsiya fa fi sabilillahi irin wannan. Shi yasa wani da ake ce masa Sheku Annahawandi yake cewa: "Maddataha yaminuhu lirrufa'i fanjalat indaha lahul ashiya'u, la taqul kayfa tamma hadha wa ayqin yaf'alu Allahu rabbuna ma yasha'u, wahjur المارقين wa'dhir idha ma ankara ash-shamsu maqlata umya'u." Kaji makareci ba, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙo hannunsa ga Rufa'i, sai duk abubuwa suka yaye wa Rufa'i a fili, sai ga manzon Allah. Sai ya ce kai kuma kar ka kuskura ka ce yaya aka yi haka ya faru, kai dai ka yadda. Sai ya ce don Ubangiji zai aikata duk abin da ya ga dama. Sai ya ce ka ƙaurace waɗanda suka fita daga musulunci, ka ba da uzuri idan idon makaho ya ce bai ga rana ba. Watan shi ne bai gani ba, amma Rufa'i ya gani. Kuma waɗanda a wata riwayar ma sun ce mutum 9,000 da ke tare da shi duk sun ga manzon Allah lokacin da ya fito. Kaga wannan ƙarya ce. Wannan yana cikin Manasiku Ahlil Wadad, safa na 180 da abuna. To abun mamaki shine, kun san tawilin da suke yi? Sun ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya gani a mafarki zai gani a farke, ko kuma wanda ya gani a mafarki ni ya gani. Suka ce in dai mutum ya ga manzon Allah to zai gan shi, sai dai in bai je Madina ba. To abin da ya faru, wata rana a Misau wani ya zo ya yi wata lacca, sai ya ce ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jin da wasu in suna nan za su iya mun shaida akan wannan, har ya sai da wani littafi ma na saya. Sai ya ce manzon Allah ya zo har Bauchi bayan sallar la'asar, sai ya ga ya shigo wajensa da fararen kaya. Saboda tsaban shehuntakan mutumin, awa guda yayi yana lecture, amma wani ne yake tsugunne, shi yana gaya masa magana a kunne, shi kuma wannan sai ya gaya mana da speaker. Awa guda aka yi muna zaune muna ji. To sai ce da manzon Allah ya zo da fararen kaya, sai ya ce, "Yawa ya Muhammad, muna ta baba tsakaninmu da Izala akan maulidi, don Allah ka warware, me ka fi so a duniya?" Ya ce wallahi sai Annabi ya ce masa, "Shek wane, ba abin da nake so a mun fiye da maulidi." Wallahi wani a gabanmu yake faɗa saboda tsabar ƙarya. To sai suka ce ai ba ai in ba kai mafarkin kanshi ba tsantsa kenan. To mun je da wani da za mu tafi Madina, za mu tafi Makka, sai ya ce shi ba zai je Makka ba, ina ruwansa da Ka'aba, ga manzon Allah. Sai na ce masa, to ana umra a Madina ne? Sai ce shi dai ina ruwansa, ga manzon Allah, ba ina ruwansa da wani Ka'aba. Wala nan muka tafi muka bashi. Kaga ai jahilci ne wannan. To sai da na ritsa wani nace, to gashi ni na je ban ga manzon Allah bayan da kuke faɗa. Sai ya ce ai baka da tajalli ne. Wai akwai wani manazil urfan ne ko irfan ne suke faɗa, ai in ba ka kai shi ba ba za ka gan shi ba. Kaga wata iskanci kuma kenan za a fito da shi. Allah ya sauke. To shi yasa wani ma cikin su yana cewa, wa yaqulu ahadu mashayikhihim: "Ra'aytu Rasulallahi ala satahi al-jami' al-Azhar ama 825 و800, فوضع يده على قلبي وقال: يا ولدي، الغيبة حرام، ألم تسمع قول الله: ولا يغتب بعضكم بعضا؟ وكان قد جلس عندي جماعة فاغتابوا الناس." Wannan malamin ya ce wai a kan rufin Jami'ar Azhar sai ya ga manzon Allah, sai manzon Allah ya sauko ya dafa kirjinsa, ya ce, "Yaro, baka san giba ba kyau ba ne, bayan Allah ya ce kada ku ci naman juna?" Ya ce ya ga manzon Allah. To sai ya ce ashe ya tuna kafin ya zo ya ga annabin, wani mutum Wasu mutane sun zauna a wajensa sun ci naman mutane, shine manzon Allah ya fito yana gaya masa a daina wannan. Wannan yana cikin Tabaqatu Sha'rani, juz'i na 2, shafi na 60 da abinan. Wani ma daga cikinsu ya ce, ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil ka'inati mukhallisu. Yace wai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne ya nassanta cewa ni ne jakadansa a duniya gaba ɗaya. Yanzu kaga shi har ya wuce Abubakar, ya wuce Umar, ya wuce Usman. Ya ga manzon Allah ya ce kai ne jakadana, ba kowa ba. Kaga ƙarya biyu. Ƙarya ta farko ya ce ya ga annabi. Ƙarya na biyu ya ce manzon Allah ya ce shi jakadansa ne. Kamar yadda Ibrahim Inyasi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce shi a lokacin da yake kwance a Paris, sai ya ga ya je zai ziyarce shi kuma a farke, har yake cewa ra'aitu Rasulallahi jahran wa yaqazatan bi Faris, hal hadha al mahallu mahalluhu? Wai ya ce na ga manzon Allah a Paris ya ziyarce ni ido da ido, ko dai manzon Allah dan nan ne? Ka ji dan Allah magana na ba. Kuma masu hankali ake gaya wa'annan suke sauraro. Ai wannan ya kamata mu masa raddi dan bai fi mu ido ba. Kadhabta wa aimullahi fi madda'aitahu, fala anta ahlul la wala dha mahalluhu. ولو كان خير الخلق للناس زائرا لكان أحق الناس بالزور أهله. Ko ba haka ba? Alam yakun al-Faruq aula bi zawratin wa huwa waliyyun sihru Taha wa killuhu? Alam takun al-garra'u taibatu indahu bi aqrab min Faris ya man tujilluhu? Ko ba haka ba jama'a? Da manzon Allah zai fito ya ziyarci wani, da ya fara ziyartar iyalinsa. Da manzon Allah zai ziyarci wani, da sai ya zo ya ziyarci Umar. Umar waliyin Allah ne, dan manzon Allah ya ce kai dan aljanna ne tun yana raye. Umar sahabin manzon Allah ne, Umar sirkin manzon Allah ne. Kai Madina ba tafi manzon Allah ya fito ya ziyara ba, ko ya fito ya limanci a cikin masallacin Madina, da ya tashi ya tafi har Farisa. To kaga wa'annan shine abin da aka halakar da mutane, aka dulmuyar da su, ba san ina suka dosa ba. Allah ya sauwake. Na huɗu, suna kudurta cewa sun san ilimin gaibu. Mu ko mun san ba wanda ya san ilimin gaibu sai Allah. Dan manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su. Ya ishe ka abin da Kusaimi yake faɗa a cikin As-Sira' a ƙarƙashin wani unwanin sa da yake cewa al-a'imma inda Shi'a ya'lamuna kulla shay'in, cewa limamin Shi'a suna sanin komai, kuma su a'imma idan sun ga dama su so wani abu sai Allah ya sanar da su shi. Da haka su a'imma suna sanin lokacin da za su mutu, kai ba sa mutuwa ma sai an ba su zaɓi sun yadda. Kai sun san abin da ya kasance, kai sun san abin da zai kasance, ba abin da yake ɓoya musu. Wannan in kun duba shafi na 125 da shafi zuwa shafi na 126 na Alkafi na Kulaini ya kawo wannan bayani. Kaga wannan ƙarya ce tsantsa. Har yanzu wa fil kitabi nususun ukhra aidan fil ma'ana, cewa al'a'immatu yusharikuna Allah fi hadhihi sifa. Wace irin sifa? Sifatu ilmi al-ghaib wa ilmi ma kana wa ma sayakunu. Wai limaman Shi'a suna yin tarayya da Allah a cikin wannan sifa. Wace sifa? Sifan sanin ilimin gaibu, abin da ya kasance da abin da zai kasance. Ha wani Abdullahi Shi'i ya ce, wallahi laqad u'tina ilma al-awwalin wal akhirin. Faqila lahu a indaka ilmu al-ghaib? Qala wayhaka inni la'alamu ma fi aslabir rijali wa arhamin nisa. Yace an ba su ilimin farko da na ƙarshe. Zaka ce a a a a ka san gaibu kenan. Sai ya ce ka banu, ni na san abin da ke tsatson mazaje da abin da ke cikin mahaifan mata. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Da haka wannan kaga ƙarya yake. Wani babban sufi shi ma yake cewa ai duk abin da Allah ya keɓance annabawa da shi, to ya keɓance waliyai da shi. Me ma Allah ya keɓance annabawa da shi banda wahayi?
Da saukowar mala'iku a kansu, da maganan da Allah yake da su, da ba da labari da suke a gaibi, ko da kasancewansu ma'asumai ne, ba sa kuskure wajen isar da sako. Banda wannan, mai annabawan suke da shi? Kun gane ma'ana abin da yake nufi? Kamar yana nuna wannan ɗin ma menene a cikin nasu su ilimin na 'yan ɗariku. A cikin Rimahu sai ya ce: wa yanbaghi alal muridi an ya'taqida fi shaykhihi annahu yara ahwalahu kama yara al-ashya'a fi zujaja. Idan ka duba Rimahu, za ga ya ce kowane muridi ya ƙudurce a ransa cewa shehinsa yana ganin duk abin da yake yi, kamar yadda in ka ɗaba roman faro ko kwalba kake ganin ruwa a cikin tagarau. Jama'a, wa yake ganin wannan banda Allah? To wannan aƙida ce ta kafirci. Kamar yadda shi kuma Inyasi ya ce: qad kassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Duk da cewa su in kun duba littattafansu sun yi tawili a nan, amma almajiran shi Inyasi na kusa sun ce ba haka yake nufi ba. Sun ce da ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, wai yana nufin ilimi ne da kuma ilmu sarf. Amma shi abin da Inyasi yake nufi, in ji almajiransa na kusa, an keɓance shi da duk ilimin duniya da tasarrufa da duk Allah yake yi, to shi yake yi. To idan ma wancan sun ce bil ilmi wat tasrif ne, to maganan gaba za ta kare ta su. Dan shi Inyasi ya ce in nace abu ya kasance, babu saufa ya kunu, kawai ya kun bila tasrifi. Kaga wannan kafirci ce tsantsa. Wannan yana cikin Taqdisul Ashkhas fil Fikr Sufi, mujalladi na farko ga shafin nan. Kamar yadda ya faɗa a cikin Wasila: wa amri amrullahi in qultu kun yakun, wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati, wa ayantu Israfila wal lawha war rida, wa shahadtu anwar al jalali bi nazrati, wa shahadtu ma fawqa as-samawati kullaha, kadha al arshu wal kursiyyu fi tayyi qabdati, وناظر ما في اللوح من كل آية، وما قد رأيت من شهود بمقلتي، ولولا رسول الله بالعهد سابقا لأغلقت بنيان الجحيم بعظمتي، وكل بلاد الله ملكي حقيقة، وأقطابها من تحت حكمه وطاعتي، وجودي سرى في سر سر الحقيقة، ومرتبتي فاقت على كل رتبتي، توسل بنا في كل هول وشدة، أغيثك في الأشياء طرا بهمتي. Kaji kafirci malam. Yace duk in dai al'amari na Allah ne, to nashi ne, shi yake kasancewa, domin shi in ya ce ya kasance sai ya kasance. Kuma shi ya ga mala'ika Israfil, ya ga allon Allah. Wasu malaman sun fassara arrida a nan yana nufin Ridwan ne. Ya ce duk abun da ake gani na ɗaukakan Allah da idonsa ya gani. Kuma ya ce duk abun da ke cikin saman sama ya gan shi, da al'arshin Allah da kursiyin Allah duka yana hannunsa ya damke. Kuma ya ga Lauhul Mahfuz, duk wata aya a ciki, duk abun da za a iya gani na filin alkiyama da komi ya gani da idonsa. Kai, ya ce fada ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko a farko ba, da ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka ba wa ceto aka yi abin nan ba, da tintini ma jahiman ma ya rufe ta, kowa ya tafi aljanna. Sai ya ce kuma duk garurukan Allah da aqtab, wayannan qarat da muke da su duka na duniya, suna tafiya ne a ƙarƙashin hukuncinsa da ɗa'arsa. To a nan gaskiya sai mu ce Fir'auna ya fi shehi hankali a nan. Ta yaya? Shi ya ce wa kullu biladillahi mulki hakikatan, kullu. Sannan ya ce aqtabuha, ma'ana aqtabul ardi min tahti hukumihi wa ta'atihi. Amma kun san Fir'auna duk da rigimarsa, da ya ce ana rabbukumul a'la, da ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, da ya tashi magana sai ya ce ya qaumi alaysa li mulku Misra, ita ɗaya tak, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Da Allah a nan Fir'auna bai fi shi hankali ba? Fir'auna fa duk haukansa ya ce shi iya Misra, mulku Misra kan to ba wani, al-anhar, baharun Nil da sauransu, tajri min tahti. Amma wannan saboda tsabar ta'addanci sai ya ce wa kullu biladillahi mulki haqiqatan, kuma suna tafiya ne cikin ikonsa da abin nan ɗinsa. Kaga wannan kafirci ne tsantsa. Ka Allah ya sauwake. Wani da ake ce masa Muhammad Sadiq ya ce inna imra'atan ja'at ذات يوم إلى حضرة الغوث فطلبت منه الدعاء ليعطيها الله ولدا. Wata mata ta zo wajen gausi tana roƙon a bata ɗa. Wa nazara fil lawhil mahfuz falam yara laha waladan maktuban fihi. Sai ya ce bari in duba lawhul mahfuz. Da ya duba Allah, Allah sai ya ce ai ba a rubuta miki zaki aihu ba. Fasa'ala Allah an yu'tiha waladaini. Sai ya ce Allah ba ta ya biyu. Faja'ahu min Allah: kaifa tatlubu laha waladaini wa laysa laha maktubun fil lawhil mahfuz? Ya zaka ce in ba ta yaya biyu bayan ka san a lawhul mahfuz ba ka duba ka ga ba ta da ɗa ba? Fasa'ala Allah an yu'tiha arba'a. Ya ce kai Allah, nace ba ta huɗu. Faja'ahu nida aidan. Sai Allah ya ce mala'ika je ka gaya masa mana. Sai ya gaya masa, ce ka san fa ban yi za ta aihu ba. Kai fasa'ala Allah an yu'tiha kamsata aulad. Ce kai Allah, nace ba ta biyar to. Kai faja'ahu nida kasabiq wa dhakara sitta ila sab'a. Kai fa a'taha al-gaus miqdaran min at-turabi. Sai gausi ya ce rabu da Allah nan, ya ɗebi wata ƙasa ya ce riƙe. Wa kana tilka mar'a hina idin ka ko kamilatu sidiki wal i'tiqad. Lokacin ta yadda da abin da shehi yake faɗa fi hadratil gaus. Fa wada'at dhalika turab fi fiddatin wa 'allaqatha fi 'unuqiha. Sai ta sanya ta yi kamar layar wannan ƙasar. Fa akramaha Allahu bi sab'ati auladin zukur. Kawai sai Allah ya bata yaya ma har bakwai. Summa fasada i'tiqaduha fi haqqil gaus. Daga baya tace kai wannan kariyar. Wa qala at-turabu alladhi a'tanihi al-gaus ayu fa'idatin tahsulu minhu? Me amfanin wannan ƙasar? Fa bi mujarridi tafawwuhiha bi hadha al-kalam. Daga furta wannan magana mata auladu wasu yaya bakwai din suka mutu. Faja'at ila al-gausi bakiya wa tadarra'at ilayhi. Sai ta zo ta kaskantar da kai tana kuka a wajen gausi. Wa qalat: ya gaus, agisni. Fa qala al-gaus: irji'i ila baytiki, fa bi ayyi niyyatin ji'ti ilaina tajidihim. Duk niyyan da kika zo zaki samu ƴaƴanki haka. Ai farahat ila baitiha fawajadathum ahya. Sai ta samu ƴaƴan maza 10 duk sun maza bakwai duk sun tashi. Don Allah ka ji wata magana. Akwai wata riwayar da ban kawo a nan ba. Su sai suka ce wannan kuma da ta zo ta nemi gausi ya bata ɗa, sai ya bata. To sai ɗan ya mutu. Ta zo ta ce wa gausi, to gashi yanzu ɗan ya mutu. Sai ya ce ki bari, bari in gaya wa Allah a dawo miki da ɗanki. Sai ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa ka mayar mata da ɗanta. Sai ya ce Allah, ba kai kace mun idan mutum an ɗauki ransa la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, ba mutuwa dai ake ba, ba zan dawo da shi ba? Ya ce in ba ce to shikenan. To ranan sai mala'ikan mutuwa ya sake dawowa anguwan zai ɗauki rai. Sai gausi ya ce oke, dawa kai? Ya ce an dawo ɗin. Sai ya ce to zo. Ya ce ba zan zo ba. To shikenan sai gausi ya tashi, sai mala'ikan mutuwa ya fara ja da baya. Da gausi ya bi shi a guje sai ya rufa. Da ya ga gausi zai kama shi sai ya fire sama. To da ya fire sai gausi ya tashi sama ya ƙwace jakar ran ya zazzage ta, aka ta tashi a makabartu. Sai Allah ya ce ba gashi na gaya maka ka mana asarar rayuka ba? Fi sabilillahi jama'a, wannan abun a ce akwai addini a cikin wannan abu? Akwai kafircin da ya wuce wannan? Allah ya sauwake. Wannan maganan tana cikin Kasa'isul Mustafa bainal Guluwi wal Hafa, safa na 200 da abun nan. Kamar yadda Sheikh Abdullahi Arki an ce yabi'ul matar li ahli al-hayy wa luqiba bi bayya'ul matar. Akwai wani shehi a Sudan lokacin, shi ana ce masa bayya'ul matar, sai da ruwan sama yake, sai ya karɓi kuɗin mutane a garinsu sai a musu ruwan sama. To sai aka samu wani ahlus sunna sai ya ce ba zai ba da kuɗin ba, kar a masa ruwan a gonarsa. Da aka zo aka narka ruwan sama sai aka yi a gona hada na ahlus sunna. Sai aka zo aka ce shehi, to gashi an yi ruwa. Ya ce na tausaya masa ne saboda ku. Bayya'ul matar sunansa. Kuma shi wai daga cikin karamansa, wa kana yujami'u zawjatahu min al-bu'di, daga nesa yana iya saduwa da matarsa. Laqad jama'aha wa huwa fil hajji fi Makkata wa huwa fi Sudan, summa anjabat minhu. Ya je aikin haji yana Makka, amma ya sadu da ita tana Sudan har ta aihu. Ana akwai dogon abun. To in dai iskanci ne, Allah ya kiyaye dai mota ta taka mu ga yadda zai kare. Wannan kaga shegantaka ce kawai. Sannan ya zo a cikin littafin Al-Fayudatir Rabbaniya fil Athar wal Awrad al Qadiriyya, safa na 47, yana cewa: ana dhakirul madhkuru dhikran li dhakiri, ana shakirul mashkuru shukran bi na'mihi, Ana sami'ul masmu'u fi kulli nagmatin, nagmatin ne nan. Na ga na kusa ina ga ni'matin ko nagmatin na sauti. Ana alwahidul fardul Kabiru bi dhatihi, ana alwasiful mawsufu shaykhu tariqati. Kaji fa, kaga wannan duk sifofin Allah ya ɗora wa kansa. Domin Allah huwa sami, huwa adh-dhakir, huwa ash-shakir, huwa al-wahid al-fard al-kabir. Allah huwa al-wasif. Amma duk wannan sifofi ya ɗora kansa, kuma magoya bayansa sun yadda. Kamar ya faɗi yanda ya sake faɗa a cikin littafin, kun duba shafi na 33: wa a'lamu nabatal ardi kam huwa nabiti, wa a'lamu ramlal ardi kam huwa ramlati, wa a'lamu ilmullahi uhsi hurufahu, wa a'lamu mawjal ardi kam huwa mawjatin. Ya ce duk tsiron da za su tsiro a ƙasa ya sani, kuma duk yawan yashi ko menene tsakuwa ko yashi ya san yawansu. Kai, ilimin Allah ma yana irga gaba ɗaya harufan Allah. Kai, duk gaba ɗaya menene maujil bahar yau da wannan duk gaba ɗaya ya sani da ke cikin koguna gaba ɗaya, kowanne ya riga ya sani. Wannan in kana neman tsantsan ƙarya da buluwi da kafirci, to in ka zo nan to sai dai a shafa Fatiha. To a nan jama'a mun san Zuhairu. Zuhairu mawaƙi ne daga cikin mawaƙan jahiliya. To ya fi shehi hankali, domin Zuhairu akwai wata magana da ya faɗa, ya ce: wa a'lamu ilmal yawmi wal amsi qablahu, walakinnani an ilmi ma fi gadi ama. Ko ba haka Zuhairu ya faɗa ba? Sha'iri ne fa min shu'ara'il jahili. Yace ni na san yau, na san jiya, amma gobe ban sani ba. Walakin nani an ilmi ma fi gadi ama. Idan jahili wanda ba addini ya fi shehi da ke tutiya sanin me ya kamata. Da haka Allah ya sauwaƙe, Allah ya raba mu da sharrin wa'annan mutane. Sannan na daga cikin wajen da aka samu haɗuwa tsakanin sufaye da 'yan Shi'a shine an samu haɗuwa tsakanin sufaye da 'yan Shi'a alal biɗi umuman wa alal ihtifali bil maulidin nabi khususan. فالمولد النبوي سنة فاطمية ابتدعها الفاطميون من غلاة الشيعة ليستميلوا بها عوام المصريين في فترة حكمهم لمصر. Wa'anda suka kirkiro ta daula Fatimiyya ne lokacin da suka zauna a Misra, suka yi ikirarin su Fatimiyun ne, su alul baiti ne, suka yi shishigi cikin alul baiti don su yaudari mutane. Amma a Imamu Abu Shama, babban malamin hadisi masanin tarihi, wanda ya rubuta kitabun Rawdataini fi Aqbali Dawlataini, a safa na 200 zuwa na 202, yayi magana akan daula Fatimiyya. Yace sun bayyana wa mutane cewa su maɗaukaka ne Fatimiyun, da shi suka mallaki garuruka, suka rinjayi bayi, da waɗannan maganganu suka rinjayi mutane. Amma ya ce jama'a da yawa cikin malamai sun ce ƙarya suke, ba su da dangantaka ingantacciya. Abin sani ma su Banu Abid ne, kuma babansu shine Abid ɗin nan wanda ɗan asalin dangantakansa daga Ƙadah ne, wani mulhidi ba majuse wanda yake ya ba Yahude ne, ɗan asalin Salimamiya, Salimiya. Yanzu sunan garin Salimiya, amma asalin sunan garin Salimami'a. Mun gane? Wato an taɓa cin su ne a yaƙi da aka zo aka kakkashe mutanen garin, mutane 100 ne suka rage a garin, sai suka sa wa sunan garin Salima Mi'a. To tafiya ne ta yi tafiya, sai aka komar da sunan garin Salimiya, amma asalin sunan garin Salima Mi'a min biladi Sham. Asalinsa menene, makeri ko? Shi wannan Abid ɗin asalin sunansa Sa'id. Lokacin da ya shiga Maghrib sai ya sanya sunansa Ubaidillah, sai ya raya shiwa shi Fatimiyi ne, sai ya ƙirƙiri wata nasaba ba ingantacciya ba, har ake ce masa Mahadi. Ya gina wani waje da ake ce masa Almuhdiya a Maghrib, ya danganta ta zuwa ga kansa. Wani zindiki ne, matsiyaci, abokin gaban musulunci. Ya shahara a tsakanin awam, sai ana cewa daulatul Fatimiyya ko Ulawiyya, amma abin da ya dace malamai suka ce a ce musu daulatul Majusiyya ko daulatul Yahudiyya albatiniyya almulhida. Yana daga cikin sharrinsu, suna umurtar malamansu in za su zo kudu ba su dinga cewa su Fatimiyun ne akan mambari. Har sun sa wani da ake ce masa ko Wa kataba abduhum Jauhar alladhi akadha lahum ad-diyar al-misriya, wanda ya gina musu birnin Alqahira, har yayi wata kuduba a cikin yana cewa: Allahumma salli ala abdika wa wali thamaratin nubuwati wa salil al-itrati al-hadiyati al-muhdiyati ma'ad abi Tamim al-imam al-izz li dinillah amir al-mu'minin, kama sallaita ala abaihi at-tahirin wa salafihi al-muntakhibin al-a'immati ar-rashidin. Wannan intaha. Wannan Mu'izzu lidinillah wani matsiyaci ne wanda suna daga cikin waɗanda suka karfafi maulidi, wanda shine Ibnu Hani al-Andalusi, wanda Ibnu Hani innan dan Andalus ne. Akwai wani sarki Ahlus Sunna a Andalus da ya masa waƙe ya yabe shi, sai ya sa aka kama shi aka sa shi a gidan yari. To ran da ya fita da ya firi shine ya taho Misra. To da ya taho Misra ya shiga fadan Almu'izzu Lidinillah, sai ya masa wa'annan baitoci, yace: ma shi ita la ma sha'atil aqdaru fahkum fa antal wahidul qahharu, faka'annama anta an-nabiyyu Muhammadu wa ka'annama ansaruka al-ansaru, anta alladhi kanat tubashshiruna bihi fi kutubiha al-ahbaru wal akhbaru. Yace Almu'izzu, duk abin da kaso shi yake kasancewa, ba abin da kaddaran Allah ta kaso ba. Da haka kai hukunci, kai ne wahidul qaharu. Wannan ba sifa ne na Allah ba jama'a. Lokaci Allah malam na riki. To yanzu a haƙuri, bari in faɗi wata magana to ɗaya. Akwai abubuwa da yawa gaskiya a cikin fefan nan da nasu abun nan, har an yi magana yadda ɗariƙun sufaye suka shigo da menene, da yadda Turawan mulkin mallaka suka yi, da irin alaƙan da suke da shi. Amma maganar da nake so in faɗa ɗin nan, ana ce mana muna da zafi, ko ba haka ba ne jama'a? Kuma da gaske ne, zafin nan na aƙida ne. Zafin nan akwai inda muka samu muke yi jama'a. Duk annabawan Allah, in ana sa annabi mai sauƙin hali sosai, duk annabawa suna da sauƙin hali, to Annabi Ibrahim yana gaba gaba, ko ba haka ba jama'a? To mu lura, Ubangiji Ta'ala duk yanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka zo a babin aƙida sai da ya faɗi magana mai kaushi a kayi, duk da cewa ba da manzon Allah ake ba, amma an yi magana da shi ne. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka. Wannan magana ne mai ƙarfi. Duk annabawa da Allah ya jero cikin Suratul An'am, yace in sun yi shirka zai bata aikin su. Da aka zo babin bid'a, sai Allah ya ce: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Manzo Allah ake ga wannan. Annabi Ibrahim duk saukin sannan da ya zo kan mushrikai sai da ya ce musu: inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. To in muna zafi, ga ayan da muka samu zafin. Ina fata jama'a mun gane. Kenan mun samo zafin nan ne daga Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A babin aqida babu sauƙi, zafi ne tsantsa ake yi, har mai ganewa ma ya gane ta da zafin. Allah Ubangiji ya ta kai Shekuna Shek Ismail Idris. Abubuwan da na faɗa, to sai a je a duba. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da yake kuskure ne, to muna roƙon Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, mun saurari wannan muhabara mai taken ainihin alaƙar aƙidun Shi'a da na sufaye, wanda shi Hafiz Babangida Abdullahi Mufti ya gabatar. Muna addu'a Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara wa ilimi albarka, Allah ya jikan iyaye wanda suka rasu, wanda ake raye da su, Allah ƙara rayuwa albarka. To a takaicen takaitawa, akwai masu son ta'aliki da yawa, amma za mu kira shugaban majalisar malamai na Gombe ta Kudu, Malam Muhammad Sani Muhammad, insha Allah zai fara ba da tasu gudunmawa kafin wanda zai biyo masa baya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم. Insha Allah ni ma takaicen zan yi don na san ba lokaci kuma akwai wata fefa. Taliki na na farko, ni wannan sautin kan bayar da za a yi ne mutane su dinga jin sa a kunnen su daidai.
Talikin farko kenan. Don Allah sautin nan a rage shi ya zama ana jin sa daidai, ko ni kaɗai ne nake jin abin gugu haka? To, talikin farko kenan. Taliki na biyu, coordinator na wannan muhadara, Malam Babangida Abdallah, Allah ya saka da alkhairi, ya yi bincike, ya fito da abubuwa da yawa, kuma kowanne yana dangantawa da littafi da shafi. Sai dai kawai babban damuwa ta shine matasa ba su san an yi irin waɗannan abubuwa a baya suna cikin littafi ba, kuma gashi yawanci sun ƙi karatu. Na ce da yau kan kaji ga ka can, ba kana bin su sallah ba, kana zuwa sallah ko ina, to ka ji su. Yawwa, kai ma wancan, da wancan da wancan, me yasa kuke zuwa sallah kowane masallaci? Dawan shugaban majalisar malamai ta jiha ya ce duka taro matasa da 'ya'ya da su shigo. To da kuka shigo kun ji ko? To daga yau kar ku sake bin su sallah. Haka Shi'a take batar da mutane, haka ɗariƙu suke batar da mutane. Manufarsu shine kowa ya zama kamar Bayahude, kar a shiga aljanna. Ni da ga ni ne zan yi lecture, haka zan tsaya in dinga yin magana, watakila ko zai bi a dinga ji sosai, wallahu ta'ala alam. Gode ne to Allah sarki ya kyauta sakayya, da kuma kai ne na yi coordinator ko mai gabatar da coordinator ko a rama na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Allah saka da alkhairi. Za mu kira shugaban majalisar malamai jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, insha Allah zai zo ya karkare wannan taliki. Da fata wannan malami da ya gabatar wannan ainihin kasida, Allah saka da alkhairi, Allah ɗaura mizanin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, kuma muna addu'a ga magabatanmu da suka share mana fili, ya sa muka samu dama don fitowa fili mu faɗi gaskiya komai ɗacinta. Kafin wannan da'awa, ana ganin kamar idan ka ɓaci 'yan ɗariƙa, kamar za su yi maka tuf ka mutu. Kowa na tsoronsu. To amma da yake da'ufa ɗalibu ne wal matsulubu a can daɗin, shi wanda ake tsoron yana tsoron abin da ba abun tsoro ba. Saboda haka sai suka lalace gaba ɗaya, Allah kiyaye mu. To yanzu menene ba a faɗa? Kuma abubuwan nan da aka karanta, kowanne ga littafi ga sunansa, wani ma ga shafin. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ƙarin fa'ida a cikin rubutu irin wannan, saboda gaba idan aka gama rubutun, a ƙarshe can ana so a rubuta almasadir wal maraji'u, kar su ɗauka wasu kenan. A bakin wani kawai ka ji, watakila ma ya yi kurakurai, kai kuma ka rubuta har da kurakuran. Saboda haka akwai bukatar a rubuta masadir da maraji a ƙarshen kowace fefa. Allah ba da lada. Abu na biyu, batun mafarki, Shatima ya riga ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai mafarki mai kyau, idan ka farka za ka yi addu'a, kuma za ka faɗa wa masoya. Idan ka yi mummuna, in ka farka za ka yi addu'a, za ka ƙi faɗa wa kowa. Hadisi sahihi, amma laisa kullu hadisin Yusta'malu fi da'wa. Ba kowane hadisi ne ake amfani da shi a wurin wa'azi ba. Idan muka ci gaba da faɗan irin wannan, to sai a riƙa zuwa wurinmu ana jin fasarar mafarki mai daɗi. A ƙarshe sai a mai da mu wani abu. Ina fata an gane wannan. Saboda haka mu guji irin waɗannan alfawu. Don me? Don kar su jawo a mai da mu shehunai. Abinda aka guda a sake dawo masa ta wata hanya daban. Ina fata za mu lura da irin waɗannan abubuwa. Kar a yi ta su ‘yan ɗariƙa ɗin, in an ce kaza ba kyau, ce kashi na rubuce, kashi na rubuce. A'a, akwai a rubuce wanda in kai sai ka bari tsakaninka da Allah. Allah taimake mu. Wannan shine ɗan tsokaci. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah saka da alkhairi. Mun saurari.